Lokacin da za mu yi magana zai zo, lokacin siyasa zai zo, za mu ɗauke su sallah-sallarsu mu yi kuma wani irin sani kuka yi musu.
Inda dan Allah ne
Amma ni abin da zan ce a yau guda ɗaya ne. Ba na da shakka, ba na da fargaba, ba na da jin tsoro.
Za ka ci zaɓe.
Allah ma bai ɗora mana shi ba saboda dalilai na kamar guda uku.
Allah ya gama Buhari.
Dalili na na farko, idan kana da Allah ba ka shakkar ɗan adam. Don haka mu mun gode ma Allah, muna da Allah, mun yarda da Allah, a nan muke, a nan muka tsaya, kuma muna ganin taimakon Allah a cikin hidimanmu.
Insha Allah.
Na biyu kuma, in kuka diba, duk wani mai mutunci a jihar Katsina yana cikin wannan tafiyar tamu.
Gaskiya ne.
Ga iyayenmu zaune, ga yayyenmu zaune, ga ƴan uwanmu zaune, duk wani mutum na gari a jihar Katsina yana cikin wannan tafiyar da muke yi. Mun gode ma Allah da wannan.
Gaskiya ne.
Abu na uku kuma da muke godiya ga Allah kan shi, shine yau talakan jihar Katsina yana tare da mu, ya yarda da mu, ya san abubuwan da muka yi mashi, kuma ya san abubuwan da muke yi. In Allah ya yarda, in lokacin ya zo, wallahi in muka yi dumu-dumu da su, wallahi ba ku gane su da safe.
Ba ganewa.
Ku dai bari lokacin ya zo a kaɗa gangai, a jefa ƙuri'ai, wallahi in an ce ka nemo huska wani, sai ka rasa gane wata irin huska gare shi.
Gaskiya ne.
Dumu-dumu za mu yi masu. Kamar yadda muka yi masu dumu-dumu a baya. Abin da nake so in ce, Ubangiji Allah ya ci gaba da taimakonmu, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wanda za mu taimaka ma talakan jihar Katsina domin ya amfana. Muna godiya. Najeriya!